Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina farin cikin sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. Kuma cikin wannan shirin muna tare da wani babban bako, wato Dr. Muhammad Ardo Bamanga daga jihar Adamawa, wanda kuma yana zaune ne a babban birnin tarayya na Abuja. Doktor dai, kamar yadda daga baya bayanai za su zo a cikin wato sharhi da zai mana na rayuwar shi, za mu ji cewa wato ƙwararre ne wanda ya yi karatu mai zurfi a fannin da ya shafi lissafi da ƙididdiga. To kuma cikin wannan shiri namu, bi iznillahi ta'ala, za mu tattauna da shi ne akan abin da ya shafi muhimmancin ilimin zamani ga rayuwar musulmi. Wannan kusan ita ce za mu ce mabuɗi na wannan tattauna da za mu yi da shi, wanda da ƙarshe kuma za mu yi tattaki mu je kan abin da shi dakta ya fice a kan shi, wanda shi ne ilimin lissafi da ƙididdiga, a dai cikin wannan shirin namu na Musayar Basira, ta yadda masu bibiyanmu da kuma ɗalibai masu buƙatar wannan fanni da kuma wannan fage za su samu tsaraba da guziri daga dakta, musamman akan abin da ya shafi wannan karatu, don samun sauƙi akan shi da kuma sanin makama da inda za su iya yin aiki da kuma irin gudunmuwar da za su baiwa al'umma a rayuwarsu ta yau da kullum. To kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in mu taɓo duk abin da ya shafi wannan shiri namu, Hausa a kullum suna cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Saboda haka zan karkatar da akala wannan shiri zuwa ga babban baƙo nawa domin ya fara mana bayani na tarihin rayuwar shi ko da taƙaice ne. Sanda zuwa, dakta.
Na gode, Malam Musa. Kamar da ka faɗa, zan soma da godewa masu sauraro, masu kallo da kuma sauraron wannan gidan talabishin. Barkanmu da warhaka. Kamar da shi Malam Musa ya ce, sunana Muhammad Ardo Bamanga. An haife ni ne a Fufore, jihar Adamawa. Sannan na yi primary school nawa a Gwadabawa Primary School a cikin garin Jimeta. Bayan da na gama primary school, na shiga secondary, wato General Murtala Muhammad College, shi ma a Yola yake. To na kammala General Murtala Muhammad College a 1987. Sai na samu shiga jami'a da take abin nan na Yola ta kimiyya, wato Federal University of Technology na Yola.
FUT kenan.
FUTY.
Na'am.
Yeah. To a nan ne Allah ya taimake ni na shiga ɓangaren ƙididdiga. Shi ƙididdiga yana na ɓangare na lissafi wadda muke kira statistics.
Statistic.
So,
To dakta, a ɓangaren karatunka na sakandare, mun san tsarin makarantunmu dama na gida, za ka ga yadda abin yake ɓangare uku ne. Sai a ce akwai sciences, ɓangaren ilimin kimiyya, da kuma ɓangaren kasuwanci, commercial kenan, da kuma ɓangaren art, abin da ya shafi zane da kuma fannin rayuwa na yau da kullum. Wasu kuma makarantun za ka ga ɓangare biyu ne kawai, sai a ce art da science. To kai a secondary wani ɓangare kai?
Eh, to kaman shi General Murtala Muhammad College, a wannan lokacin akwai ɓangare guda uku. Akwai science, akwai art, akwai commercial. So ni a wannan lokacin na yi commercial ne. Yawa. To bayan da na gama, muka shiga shi jami'a na kimiyya, Federal University of Technology Yola. To nan ne sai na je na shiga, na samu admission, na karanta shi wannan ɓangare na lissafi, wato ƙididdiga, statistics. So da yarda Allah kuma 1992 muka gama wannan, muka yi graduating. Wato muka gama wannan karatu na digiri na farko.
Kenan, eh.
Sannan sai muka tafi hidiman ƙasa, kuma na yi shi ne a jihar Anambra.
To can kudu maso yamma aka tura ka.
Ya, kudu maso yamma.
Lallai,
Kudu maso gabas kenan.
Eh, maso gabas haka.
North, South East na.
Na'am. A wacce shekara kenan? Ita ce ka ce 1992 ko?
Ya, mun yi wannan hidiman ƙasa 1993 zuwa 94. To bayan da na kammala ne Sai Jami'ar Abuja ta ɗauke ni a matsayin graduate assistant. Wato mataki na farko kenan na malami wadda suke ɗaukan malamai. 1994 na so na aka ɗauke ni graduate assistant. So a nan Jami'ar Abuja na so makarantarwa, wato kamar mataimakin malami kenan haka.
Na'am, mataimakin malami, lecturer.
Yawa, lecturer. So na yi a nan ne na girma zuwa mataimakin lecturer din, zuwa lecturer 2, na lecturer na biyu da kuma
Ma'ana duk matakai da ake bi duk a nan jami'ar ka bi.
Yawa, na biyu.
To kuma wasu za su ce, to dakta, ya aka yi fifita wata jami'ar, ga jami'ar da ta kyankyashe ka, ta raine ka, ta Adamawa, amma kuma sai aka yi Abuja? Ko akwai wani dan abun nan ne da ya sa haka?
Yawa, so da yadda Allah, lokacin da muke hidiman ƙasa aka ba mu shawara mu rubuta abin nan, takardun neman aiki. So na rubuta a wurare da yawa. To bayan da na gama hidimar ƙasa, sai Abuja suka kira mu zuwa interview. To nan ne suka ɗauke ni, sai na soma da su.
Aka tantance ku a can.
Aka tantance mu, na soma karantarwa a gurin.
Gaskiya.
To a wannan makarantar ne kuma ma na zo na yi digiri na biyu. Zuwa daga 1998 kenan zuwa 2000. Yawa, alif 2000 kenan ba. Muka samu muka gama digiri na biyu.
Na biyu.
Duka kuma a ɓangaren shi wannan ƙididdiga na Na statistics.
Duka a ƙididdigan ne. Masha Allah.
To bayan da na gama wannan kuma, da yake shi a jami'a yanzu ba a ganin ka akan mataki a wannan cikakken malami sai kana da wannan digiri na uku. To shine a wannan yanayin ne jami'a suka tura mu, muka je na samu abun na admission a Ahmadu Bello University Zaria. Sai na je na shiga digiri na uku.
Duka a fannin ƙididdiga.
Duka fannin ƙididdiga, wato statistics. Shi kuma da yadda Allah muka kammala shi a alif 2005. Insha Allah.
To alhamdulillah. To idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi aiki, dakta, duk waɗancan ɓangarori abu ne da ya shafi karatu da aka yi kuma matakai daban-daban. Ɓangaren aiki, banda shi abin da ya shafi karantarwa, ko ka samu wata 'yar experience ko wani abin nan gogewa ko wani abu haka dai akan abin da ya shafi aiki a wajen environment na jami'a da makaranta?
A wannan da yake a cikin shekara 14 da na yi na karantarwa a Jami'ar Abuja, yawanci sai dai irin kaman mukan je conferences haka na ƙungiyarmu, da kuma muna da kuma ƙungiya na malaman jami'a haka wadda muke haɗuwa muna tattaunawa mu ga yadda za a ciyar da ilimi gaba.
Na'am, kamar irin su ASUU.
ASUU, yawa, kamar a wannan ɓangare a nan Jami'ar Abuja na riƙe mataimakin sakatare na wannan ƙungiya na shugaban ƙungiyar jami'o'in Najeriya, wato ASUU na University of Branch.
Reshen wato Jami'ar Abuja kenan.
Na riƙe mataimakin sakatare, na taba ma zama auditor duka na wannan ƙungiyar malaman jami'a na Abuja.
Wato yadda aka karkashe kuɗi kenan.
Yawa, ƙwarai kuwa haka.
Masha Allah.
To kuma har wa yau muna nan muna, saboda shi malami yana da kyau yana sanin abubuwan da suke gudana a wannan So shi yasa muke shiga kungiyoyi na ɓangaren mu wanda muke kira Nigerian Statistical Association.
ɓangaren shi. Na'am, ƙungiyar wato masu ilimin lissafi.
Na ƙididdiga.
Na ƙididdiga. Ko ta nan kaga za a samu musayar basira da kuma karuwa da juna.
Yawa, a yanzu ma haka wannan ƙungiya din shi ma na riƙe sakatare general na wannan ƙungiyar, wato kaman kakakin ƙungiyar kenan ko?
Na'am.
Da kuma yawa, da kuma memba na executive din. Kuma yanzu haka ni ne mataimakin shugaba na ɗaya a wannan ƙungiya din.
Wato a kwamitin gudanarwa kana da mukami na wato mataimaki, na'am, na ɗaya a ciki.
Nigerian Statistical Association.
Matakin ƙasa kenan.
Eh, matakin ƙasa na Najeriya gaba.
Gaskiya ne. Har kawo yanzu ne koko?
A yanzu haka, har kawo yanzu haka, halin da muke ciki.
A to lallai masha Allah malam, lallai mun yi kyakkyawan kamu. Gaskiya ne, za mu samu fa'ida sosai cikin abin da za mu tattauna. To idan muka zo ga abin da ya shafi ilimi, dakta, ko.
Kowa ya riga ya san irin muhimmancin da ilimi yake da shi. Hausa sukan ce wai gishirin zaman duniya ne. To, wasu ma suna gani ya wuce haka.
Gaskiya ne.
Abin da ya shafi ilimi, muhimmancin shi, menene za ka iya cewa ne? Saboda in muka lura za ga akwai a matsayinka na malamin jami'a, akwai ɗan sako-sako da rashin kulawa da abin da muke gani ana yi. A matsayinka na malamin jami'a wanda yake ka shiga cikin wannan harka kuma ka samu gogewa kuma ka yi gogayya da jama'a da ɗalibai iri-iri, menene za ka iya mana bayani akan muhimmancin shi?
Ya kasan kamar shi wannan ilimin zamani, idan za mu duba tun daga tarihi, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu da kanshi, daraja na Annabi Adamu wadda Allah ya fitar, farkon daraja da ya fitar da shi, ya nuna shi a kan mala'iku da sauran aljani, shine ta ilimi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya tambayi mala'iku su gaya masa sunan wasu abubuwa haka da sauransu, duka ba wanda ya faɗa. Allah da ikonsa, saboda ya ɗaga darajan Annabi Adamu, sai ya ba shi ilimi. Ilimin nan kuma ya ƙunshi na addini ne kuma da zamantakewa na wannan lokacin nashi. To haga na farko kenan akan shine daga tarihi, daga halittar shi dan adam, darajarsa na farko akan ilimi ne. Ilimin kuma ya haɗu da na addini da kuma na zamantakewan shi a wannan lokaci din.
Gaskiya ne.
To hakan nan kuma in ka zo sauran, ka dubi sauran waɗanda suka bi shi, Ƙur'ani ya nuna masu ilimi suna da ɗaukaka da daraja gurin Allah. Su suka fi sanin Allah, su kuma suke ake ba su daraja. Akwai wani lokaci, akwai wani wurin da ma aka ce idan suka zo a ɗan buɗe a ba su wuri. To hakan nan idan ka zo sai ka duba kamar a gurin hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, ya ce su masu ilimi su ne magadansa.
Na'am, magada annabawa.
Magaban annaba. To yanzu in ka duba abubuwa da misali in ka ɗauka daga wannan ɓangare na shi Annabi Adamu, inda Allah ya ɗaga darajarsa, ya faɗi abubuwa, ya faɗi abun da ma mala'iku saboda ilimi da kuma abun da annabi yake faɗi. To shi wannan ilimin zamani ɗin yana da muhimmanci sosai.
Gaskiya ne.
Yana saboda su masu ilimi ɗin su ne suke da wayannan daraja, su suke fitar da mutane cikin duhu da suke ciki.
Gaskiya ne. Masha Allah. To lallai wannan bayanin naka ya nuna mana muhimmancin ilimi wanda yake tun a farkon rayuwa an taɓo shi, wanda ya kamata a ce kowa ya bi ta kan shi. To yanzu idan muka duba yanayin halin da ake ciki yanzu, shin an riƙe ilimi hannu biyu biyu kuwa, ko ku akwai ɗan sako-sako da rashin kula da shi?
Ƙarin bayani da za mu ba da kamun mu je wannan tambayanka, in ka duba somawa daga shi Annabi Nuhu, Allah ya karantar da shi ta mala'ikunsa yadda zai yi jirgin ruwa. Kaga nan kimiyya ne a wurin.
Gaskiya ne sosai.
Yawa, jirgin kowa ya mun san labarin jirgin Annabi Nuhu. To in ka duba duk sauran annabawa, Annabi Dawud shine yake yin silke na yaƙi da kansa, kuma yakan ci da abubuwa na hannunsa wadda shi ya yi da hannunsa.
Na yaƙi sosai. Da sana'ar hannun shi ya ci abinci, ya yi aiki.
Da sana'ar hannunsa. So muna so mu nuna, mu fitar da bayani akan wannan sana'ar hannu, shi yasa muka ɗauko abubuwan da annabawa suka yi.
Gaskiya ne.
Sannan haka nan in ka zo ka duba Annabi Musa, shi ma ya yi kiwo.
Kwarai kuwa.
To daga ba an ka zo ka duba, sun ce Annabi Isa shi ma ya yi kafinta. Shi wannan in ka duba daga jirgin Annabi Nuhu da kuma kimiyya Annabi Dawuda, ya nuna cewa ilimi na wannan lokaci din yana nan gurin annabawa ne.
Nuhu. Gaskiya ne. Musamman kaga shi Annabi Dawuda a iya cewa wani kamar mechanical engineering ne ya taso daga nan gurin.
To, ka gani. Mechanical engineering To ka gani na yanzu ma haka
Shi kuma wancan assembling na bangarori daban-daban a tada wani abin amfani, Annabi Nuhu kenan.
To ka gani? Sosai. So za ka ga cewa tarihi ya nuna dukkan al'umma, idan ana da al'ummu daban-daban kamar su Farisa, su China da sauransu, tun zamanin su Andalusiya da zamanin da suka wuce, duka zamani da suka shuɗe, za ka ga cewa waɗanda suke da ilimi da kimiyya na wannan lokaci an fi ba su mahimmanci da ba su daraja, ko kuma sun fi ma za mu ce ɗaukaka a kan sauran.
Gaskiya ne.
Sauran sai su dawo kamar masu bin su ne.
Haka.
To in ka duba a halin da ma duniyan take ciki yanzu, idan ka ga Abin nan, Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations, su Security Council ɗin.
Na'am, kwamitin tsaro.
Kwamitin tsaro. Akwai mutane, abun nan, ƙasashe ne guda biyar wadda suka mai da kansu su ne kwamitin tsaro.
Su ne wuƙa da nama.
Su ne wuƙa da nama. Sai abun da suka yadda shine in ɗaya daga cikinsu ya ce bai yadda da wani abu ba, abun da zai wuce.
Ya hau kujeran naki.
Ya hau kujerar naki. Kasan sanadiyar samun su wannan shine saboda nasara da suka samu a yaƙin duniya na biyu.
Gaskiya ne.
Saboda kimiyya da suke da shi. So kaga daga nan wayannan ya nuna maka daga tarihin annabawa zuwa yanzu, shi wannan ilimi na wannan lokaci yana da amfani. So saboda haka ya kamata mu ma mu riƙe wannan ilimi na abun na kimiyya din. Yawa, kaga shi ne zai ɗaga darajanka a duk halin da kake ciki.
Gaskiya ne.
Musamman a zamantakewa da al'ummu daban-daban. Addini dama shine farko, an halicci dan adam saboda addini. Na biyu kuma ya kamata ya nemi yadda zai zauna, yadda zai gudanar da rayuwarsa. So yanzu rayuwa din ya dawo sai da ilimin zamani.
Gaskiya ne, musamman dai a arewacin Najeriya mu da Najeriya ma gaba ɗaya.
Musamman a arewacin Najeriya. Kaga in ka ɗauki tarihi arewacin Najeriya, misali muka ɗauki misali, kamun Turawa mulkin mallaka su zo, akwai dama muna da mai ake kiran shi, muna da ainihin yanayin gudanarwarmu daga daular Usmaniya.
Haka ne. Gaskiya ne.
To kaga kamun ma mu kai ta nan, kada mu manta fa a cikin zamanin da suka shuɗe akwai manya-manyan musulmai wadda za mu ce wadda suka shahara wadda a cikin kimiyya, a ilimi na wannan zamani.
Gaskiya ne.
Kamar kaga yanzu duk inda ka je, Ibn Sina ana maganin shi Abin da ya shafi lafiya.
Ana jin labarin shi. Gaskiya ne.
Idan ka zo ɓangaren mu na lissafi kuma, yanzu haka duniya duka 1 2 3 da kaga ake yi ɗin nan, ai Arabic numerals ake kiran shi.
Haka. Ina tunawa mu ma sai a ce mana Hindu Arabic numerals.
Yawa. Numerals, very good, da shi ne ake yi. So kaga kuma irin su algebra ɗin nan, yanzu ta nan ne aka samu aka wannan duk abubuwa da kwamfuta suke fama da wannan ta algebra ne aka kirkiro su. Ana da su binary numbers da sauransu. Na baya da yake yanzu ka san shi kwamfuta yawanci duk abubuwan da zaka tura mai abun nan command da abun da zaka gaya mara yayi, shi sai an je an fassara masa.
Gaskiya ne.
Yana aiki da 0 da 1 ne yawanci duk abubuwan da ake yi ɗin nan. 0 1 0 1 duk abubuwa na system. To haga wannan kuma ya fito daga ainihin Yawa, algebra.
Hanyar su algebra ne ko?
Ainihin manya-manyan malaman na musulunci. To haga musulunci ya nuna cewa shi ilimin zamani Yawa, duka da yana ciki.
Ga irin su logarithm kuma. Gaskiya ne.
To ka gani, in ka dawo ta wurinmu, tarihi ya nuna akwai lecture da muka je, Sarkin Musulmi Muhammadu Bello har ya a nan ƙasa na daular Usmaniya ya soma operation da bera saboda ya soma test. Akwai littafi da aka kira mana wadda har shi ma ya soma kamun Turawa mulki mallaka su zo. To kaga abin da ke faruwa shine kamar da muka faɗi da farko, duka wadda ya zo ya fika fasaha da kimiyya a wannan zamani sai ya zo ya fi ƙarfinka.
Zai fi ka, gaskiya, tunda an ce ai duk wanda ya riga ka bacci ai zai riga ka tashi.
To ka gani To haga da lokacin da muka ga daular Ottoman Empire wadda ta musulunci da ta faɗi Yawa, na ainihi na duniya gaba ɗaya.
Daular Usmaniya.
A Andalusiya akwai littattafai da yawa na kimiyya da su fasaha wadda aka bayyana cewa na musulunci ne, duk an zubar da su a koguna. To haka nan ma mu ma akwai irin wayannan littattafai da su nan daular Usmaniya na nan namu kenan, na su Muhammadu Bello da sauransu. Akwai littattafai da yawa wadda aka nuna su ma sun ɓace, amma su da kansu wayannan shugabanni sun soma amfani da ilimi na kimiyya na wannan lokacin zamanin
Wato a taƙaice dai, dokta, idan na fahimce ka, a arewa yanzu a rayuwarmu kuskure ne ma mutum ya dinga gani kamar wai dan an ce ya yi ilimi ko ya dage akan haka an zo mai da wani sabon abu ne.
Na.
Inda a ce zai bi asali da gaskiya, wato ai wannan namu ne dama.
Ilimin dama abinda muke so mu faɗa kenan, dama ilimin ya fito tushensa dama namu ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To saboda a wannan lokaci din kowane mutane ana duba zamaninsu yadda abun ya zo musu.
Haka ne.
Mutane ne suna zaune gashi suna da dukkan Yanayi har yadda suke gudanar da rayuwarsu. Kuma sai ga wani abun nan bako, za mu ce kamar na Turawan mulkin mallaka, a lokacin da yake sun fi mu fasaha da sauransu, suka zo suka shigo. To tun da dama kuma an riga an san su, Ƙur'ani ya yi magana da maganan su Nasara da sauransu. To haga dole ne a wannan kowaye a wannan lokaci zai dole zai yi taka tsantsan.
Gaskiya ne.
So a lokacin nan shugabanninmu da yawa sun yi taka tsantsan.
Haka.
Kamun nan daga baya a zo a gane wayannan amfani wannan abubuwa. Kamar ko ni haka na da misali, iyaye na lokacin da aka zo ana neman, yanzu mahaifina kai shekara kusan 95, lokacin da aka zo ana neman mutane za a sa su a makaranta, da shi da kanin shi ɗauke su aka je aka ɓoye su a rumbu.
Allah sarki.
Aka zo ba a same su ba, amma waɗanda aka je aka ɗauko su suka je suka samu suka yi karatu, daga baya kuma ya zo ya dawo su ne suke Yawa, shugabantar al'umma da kuma gudanar da abubuwa ɗin.
Su ne na gaba. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So shi ilimi lalle Allah ya halice mu don mu bauta masa. Dole ne yana da kyau mutum ya san ilimin addininsa yadda zai bauta wa Ubangijin shi.
Gaskiya ne.
To kuma za ka iya bauta wa Ubangijinka ne don ko da kaga annabawa kansu ba sa zama.
Haka ne.
Yawa, sai kana da ɗan sana'a ko kuma ka san wani abun da za ka yi a na wannan lokaci ɗin wadda za ka ciyar da kanka da iyalanka.
Yawwa sosai. Haka ne sosai. Za ka abun nan rayuwarka.
To yanzu kimiyya ɗin ya dawo. Yanzu kaga kamar su misali su China komai suna yi da yaren su ne.
Haka ne.
To akwai su Japan suna yi da yaren su. To mu kuma Turawa ne suka zo mana, sai suna da yake suna da ƙasashe da yawa da suka kama, suka mai da komai zuwa abun nan yaren su na Turanci kenan.
Yarensu, gaskiya ne.
To ka gani yana da dole ne mu ma mu shiga mu nemi wannan ilimi din, mu samu wannan kimiyya din, don koda zamantakewar mu, saboda abubuwan da Allah ya ji rai su Sardauna suka yi mana shine alhamdulillah, Allah ya ji kansa, su abun da yake taimakon mu har zuwa yau kenan, da kuma mukarrabansa da wa'yansu kuma da suka zo daga baya su ma sun yi ƙoƙari.
Amin. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shine yasa muka samu abin nan karatun na zamani ya shigo mana sosai. Amma kamun wannan lokacin shi in ka gani da yake misali kudancin Najeriya sun riga mu samu, gashi dai muna da ilimi addini, muna da tufafinmu, mun san yadda za mu yi tsarki da sauransu. Saboda wannan ɓangare na zamani na Turanci da ba mu sani ba suka so su mai da mu baya.
Ta wannan ɓangaren suka yi gaba.
To sai Allah ya ba mu shugabanni masu hangen nesa irin su Sardauna, suka tabbatar cewa an buɗe makarantu, an sa mutane a makaranta, an buɗe masana'antu da sauransu.
Gaskiya ne.
To shine taimaka wasu kuma gwamnatoci daga baya ma hakan na akwai dai wadda aka yi ƙoƙari.
Gaskiya ne. Haka ne.
So halin da ake ciki kenan.
Ake ciki kenan. To, dokta, kamar a taƙaice wane shawarwari ne kake ga za ka bayar kan yadda za a inganta shi harkar ilimin zamanin nan ne?
Za mu To shi kamar da na yi ma bayani da farko,
Na'am.
Misali kaga muna da me ake kira makaranta na primary, muna da na secondary da kuma na university.
Haka ne, jami'o'i kenan.
Yawa, jami'o'i. Ko da yake jami'o'in yanzu ka gani duk da ana karantar da addini da kuma sauran fasaha da kimiyoyi ɗin a cikinsu.
Gaskiya ne, akwai bangarori daban-daban.
Yawa. A halin da muke ciki yanzu, kamar da muke faɗa, an yi ƙoƙari ɗin tafiya dai in ka ce za ka kwatanta mu da sa'o'inmu, za mu ce mu muna tafiyan hawainiya.
Haka ne, gaskiya.
In ka ga misali lokacin da muka samu 'yancin kai, akwai ƙasashe da yawa, misali irin su Singapore, su Indonesia, su Malaysia da India ma kansu, har da masu Pakistan, wayanda duk mafi yawancin ka zo kana maganan kimiyya da fasaha sun zarce mu.
A yanzu sun yi gaba gaskiya.
Sun yi gaba sun bar mu. So an yi ƙoƙari, amma dai ya kamata a ƙara ƙoƙari.
Haka.
Sannan kuma ta yaya za mu ƙara ƙoƙari ɗin?
To.
Misali ni a ɓangaren mu na lissafin ƙididdiga, mun fi in kana son abubuwanka su tafi daidai, ya kamata kana da ƙididdigan mutanenka misali.
Haka ne.
Irin population kenan da muke faɗa.
Haka.
Kaga lokacin da zamanin su Sardauna mutanen arewa akwai lambansu, da aka zo aka yi gwamnatin tarayya aka yi jihohi, kowane jiha. To in ka duba sai ka ga cewa Mutane suna nan suna ta karuwa.
Haka ne.
Gwamnati, wasu gwamnatoci za su ga cewa suna sa kuɗi a cikin wannan ɓangare ɗin, amma kuma ba a misali iliminmu a halin yau za ka ga cewa yara suna gama makarantu, amma kuma ilimin bai da inganci.
To alhamdulillah. Dokta, ba na tar numfashinka ba, zan so mu ɗan je hutu gajere haka na rabin lokaci. Daga baya kuma sai mu dawo mu ɗora akan shawarwarin da ka fara bayarwa kan yadda za a inganta ilimi. Masu kallo da sauraron wannan tasha tamu ta Wisal Hausa, ina fatan ba za ku yi nisa ba, za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan.